Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ka yi kuskure, kai maza-maza ka fito ka nemi yafiyar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da ka ce bai taɓa magana a kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba da magabatan da suka shuɗe, shi ya sa kai ma ba za ka yabe shi ba. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambarwa da ta taso a 'yan kwanakin nan na Dr. Jamilu Aliyu Waziri, wanda ɗalibi ne ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ya ce a sam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo baya wani yabon magabatan da suka shuɗe suka riga mu gidan gaskiya. Musamman Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bai tofa komai akan ƙadiyyarsa ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ba ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wacce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya sha fama da 'yan bid'a da kuma gwamnatin Bauchi don akan wannan ƙadiyyar ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin har garin Bauchin sai da ya bari kafin daga bisani komai ya daidaita. Wanda abin da ya taso da wannan jawabin na Dr. Jamilu Aliyu Waziri shine ƙadiyyar da ta faru tsakanin Sheikh Lawan Abubakar Triumph da 'yan bid'a a garin na Kano, inda Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya ce ai gashi nan yanzu malaman Ahlus sunna gaba ɗaya sun goyi bayan Sheikh Lawan Abubakar Triumph, amma Dr. Idris babu wanda ya tsaya akan ƙadiyyarsa duk da an san gaskiya yake faɗa. Inda yanzu muka ci karo da ƙadiyyar da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya taɓa tsokaci akan ƙadiyyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya taɓa magana a kanta. Ga kuma jawabin da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi.
Wannan tsokaci ban so in yi shi ba, amma na ga kamar akwai larurar a yi shi. Na so da abin ya zo ya wuce haka ba tare da na ce komai a kai ba. To amma yadda ake ta tayar da kura, kuma abin mutane iri-iri sun shigo cikinsa. Akwai wanda suka shigo da niyyar su bayyana abin da yake gaskiya, su gyara abin da yake ba daidai ba, wasu ƙoƙarin su bayyana abin da aka jahilta. Wanda suka shigo domin tashaffi don su huce haushi, wasu kuma saboda su bayyana kansu duniya ta san su, wasu kuma saboda a lissafa su cikin malamai. Kuma dama duk wani abin da ya taso dole ko irin waɗannan mutane masu manufofi daban-daban dole za su shigo. Ko wanda manufarsa gaskiya ce, akwai wanda manufarsa kuma ɗaurewa ƙarya gindi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma huce haushi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma a san shi, ya yi shahara, mutane su nuna shi, a riƙa ambatansa, ko ma da wani irin suna za a kira shi a kira shi, shi bai damu ba inda za a san shi. Kamar wanda ya je ana tsakiya da aikin hajji, mutane sun taru daga ko'ina a duniya ana aikin hajji, ya je tsula fitsari a cikin rijiyar Zamzam. Aka kama shi kaya kaya kaya, aka ce kai wai me kai ka yin haka? Ya za ka zo cikin taron alhazai ka yi fitsari a cikin rijiyar Zamzam? Da ce ya yi haka ne saboda a riƙa maganarsa ko da da tsinuwa ne. Uridu an uzkara walau bilana, ko tsine masa ne shi dai a riƙa maganarsa, ba ruwansa da abin da za a faɗa a kansa mai kyau ne ko mara kyau, shi dai ba an yi maganarsa ba, to shi ke nan buƙata su ta biya. To duk sanda aka ce wasu abubuwa irin wannan sun taso, akwai wanda yake so shi an yuzkara walau bilana, ko tsine masa a ce shi ne ya ji sunansa yana trending, yana yawo, to shi kenan buƙatarsa ta biya. Akwai kuma wanda so yake yi a lissafa shi cikin malamai, saboda wata matsala ta ilimi ta taso ya ce wani abu shi ma a ciki, saboda ƙarfi da yaji yana so sai ya malantar da kansa. To duk irin waɗannan suna shigowa a cikin kowane abu da zai taso wanda za a shiga tattaunawa a kansa, musamman a irin wannan lokaci da harkar social media ɗin nan ta gama duniya ko ina.
To irin waɗannan mutane mabambanta sun fi bayyana matuƙa da gaske. To na so a ce ban ce komai ba, to amma yadda na ga ana ta abin nan da ita mas'ala ɗin, to ya ga cewa ba laifi in wani ɗan bayani watakila ya amfanar da wasu. Abu na farko da nake so in ce, wanda shi ne ciwo, shi ne maganar neman taimakon wani Allah akan abin da babu mai iya yinsa sai Allah. Wannan daman mu ne an san wannan aƙidar mu ce, amma a yadda muke karantarwa kamar yadda muka karanta ita ce aƙidar musulunci, cewa dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala kaɗai ne yake yin sa, to ba a neman sa wajen wani ba Allah ba, ba a neman sa wajen wani mala'ika, ba a neman shi wajen wani annabi, ba a neman shi wajen wani salihin bawa. Wurin Allah kaɗai ake neman wannan abu. Abinda kuma wani zai iya yi maka, to wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Wannan aƙidar mu ce, kuma wanda ya san aƙidar Ahlus sunna tun kafuwar musulunci har zuwa yau suna karantar da haka. Babu wani sabon abu da ba a saba shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi kaɗai ake neman taimakonsa akan abin da shi kaɗai yake yi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda bauta tashi ce shi kaɗai, haka nan al-isti'ana, neman taimako akan abin da yake ikonsa ne shi kaɗai, to gurin shi ake nema. Istasjai suna rabbakum fastajaba lakum. Irin lokacin da kuke neman taimakon Ubangiji, ba ce kuke neman taimakon Ubangiji da wani ba, kuke neman taimakon Ubangijin ku sai ya ansa ku. Akwai kuma abin da mutum zai iya yi maka shi, wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi 'ala alladhi min aduwwihi. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, sai wanda yake daga cikin jama'arsa ya nemi taimakonsa akan makiyinsa. Kaga Allah yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da wani ba Isra'ili da wani ba Kibbe suke faɗa. Wannan ɗan bani Isra'ila ɗin ya nemi taimakon Annabi Musa dan ya zo ya kawo masa ɗauki ya agaza masa. Kaga nan ba laifi aka yi ba, saboda abin ne da Annabi Musa alaihi salam zai iya yi kuma ya yi a lokacin. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Allah subhanahu wataala yana cewa in sansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr. Idan suka nemi taimakon ku a addini, to wajibi ku taimaka musu. Kaga suka nemi taimakon ku, ma'ana waɗanda suke musulmi suka nemi taimakon ku yayin da makiya suka kawo musu hari, to ku taimaka musu. Kaga Allah ya ce suka nemi taimakon ku, ku taimaka musu. Kaga taimako ne da za ku iya yin sa. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku nemi ku taimaka wa junanku akan aikin alkhairi da takawa, kada ku taimaki junanku akan albir, akan abin da yake saban Allah ne da ta'addanci. Kaga Allah ya umarni da cewa mu'minai su taimaka wa junansu. Annabi na cewa Allahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakawa ɗan uwansa. To duk sanda aka ce ana neman taimakon Allah shi kaɗai, ba a neman taimakon waninsa, ana nufin cikin abin da Allah bai ba ma wani ikon taimakawa ba. Kamar ka nemi arziki, a wurin Allah ake neman arziki, domin inna Allah huwa Razzaq, shine mai azurtawa, shine yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama ya kuma kuntata ma wanda ya ga dama. Fabtagu inda Allah rizq, lace ku nemi arziki a wurin Allah. Kamar rashin lafiya, Allah shi kaɗai ne mai ba da lafiya. Wa idza maridtu fa huwa yashfi.
Idan ne rashin lafiya, shi yake bani lafiya. Anta shafi la shifa illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqama. Kai ne mai warkarwa, babu warkarwa sai taka, warkarwar da ba ta barin cuta. Ba da haihuwa Allah shi, wani ba zai iya ba wani haihuwa ba sai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. A neman taimakon wani akan su sai Allah. Wannan aqida ce da aka daɗe ana karantar da ita, ita ce aqidar da Alqur'ani ya karantar, ita ce aqidar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da sahabbansa: idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako ka nema, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako ka nema wajen Allah. So wannan abu ne wanda yake ma'lumun min addini bi darura. Kusan duk wani musulmi ya san da wannan, duk da cewa an yi ta tataɓurza da wasu akan haka, suna ganin cewa ana iya neman taimakon annabawa, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin komai. Tun zai tafi ya faɗi ya kira sunan Annabi ko ya kira sunan wali ko ya kira sunan shehi. Kuma har daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin hakan ya halatta. Yusuf Nabahani littafi ya rubuta musamman akan wannan, Shawahidul Haqq fil Istighathati bi Sayyidil Khalq, inda yake wa Ibn Taymiyyah da sauran magabata raddi akan cewa ana iya neman taimakon shugaban halitta Nabi sallallahu alaihi wasallam. To mutum na iya furta wani lafazi, wannan shine gaba ta biyu ta magana ta. Mutum zai iya furta lafazi ya nufi gaskiya da lafazinsa, ya nufi ya fito da wani abu na gaskiya ko wata manufa mai kyau, amma kuma a munana masa zato, ko da gangan ko bisa kuskure. Akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimce shi ba ne, ba a fahimci ina ya sa gaba ba, amma sai a munana masa da gangan saboda dama akwai wata kwantacciya. Lokacin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake ta fafatawa da sufaye na zamaninsa akan matsalar istighatha bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ne yake yin sa. A lokacin kawo shi aka yi, tattara masa alƙalai aka yi na mazhabobi huɗu, aka aje su gabansa. Duk yawanci abokan husumar sa ne, da alƙalin mazhabar Hanbaliya, mazhabar su kenan, da na Shafi'iyya da na Malikiya da na kuma Hanafiya. Aka tisa shi gaba akan cewa ana tuhumarsa da ya muna da ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce la yustaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin a cikin abin da Allah yake yi ba mutum ba. Sai aka kawo shugaban malamai aka ce ya saba, ya yi su'ul adabi, ya muna da ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da ya yi qillatul adabi, ƙarancin ladabi ne. A lokacin an samu daga cikin malamai waɗanda suka tashi su bashi kariya, akan cewa a abin da ya yi bai da wani laifi, bai da wani kuskure a ciki. Amma a daidai lokacin shugaban alƙalan gaba ɗaya, wanda a lokacin shine Badruddin Ibn Jama'a, ya ce a wannan abu da akwai ƙarancin ladabi. Suka samu dai saɓani a tsakaninsu game da me ya kamata a yi. Wasu suka ce a ɗaure shi, wasu suka ce a kore shi, wasu suka ce kaza, wasu kowa yana faɗar abin nan. Ƙarshe Ibn Taymiyyah ce to in kuna sa saɓani, ni na zaɓi ku ɗaure ni. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Sai ya yadda ya tafi kurkuku. Abin da nake so in nuna a nan shine akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimci ina ya nufa ba. Akan iya tuhume shi da wata magana. A lokacin Ibn Taymiyyah baya nufin wani qillatul adab ko rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma aka ce ya nuna da ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka tara alƙali a ce sai an hukunta shi. To kuma wani lokaci akan yi mummunar akan nuna da fahimtar ba wai dan akwai wata kwantacciya ba, a'a, haka mutum sai ya ji lafazin ya masa girma, ba haka ya dace a ce ba. Shi ne wannan muna da fahimtar ba wai yana da wata ‘'yan tsama da shi mai maganar ba ne, a'a, shi dai yana ganin da ba haka ya faɗa ba. Zan karanta muku wani hadisi da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafan sunna daban-daban. Ubay ibn Ka'ab shi ruwaito hadisin, shi yake bada labari. Yace akwai wani mutum daga cikin al-Ansar. Ce al-Ansar ana nufin sahabbai 'yan Madina waɗanda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira shi da sahabbansa. Yace akwai wani mutum wanda gidansa yana nesa da Madina, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi tafiya mai nisa a kafa sannan ya zo ya halarci sallah, kuma ga shi sallah ba ta wuce shi, yana son ya ga yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sawa yake tahowa daga wuri mai nisa. Ubay ibn Ka'ab ya ce sai muka tausaya masa, ganin irin yadda yake wahala ga tsananin zafin rana, haka zai taso ya zo ya halarci sallar azhar, ya taso ya halarci sallar la'asar, sallar magriba, haka kowace sallah ba ta kuskure shi, sai ya same ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce da shi, ya fulan.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi dangane da ƙadiyyar da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya taɓa tsokaci a kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, duk da cewa Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo bai taɓa yaban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba akan ƙadiyyar nan. Sai kuma gashi mun ci karo da wannan bidiyon. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.